Assalamu alaikum warahmatullahi. To, sannunku, barkanku da warhaka. Yau za mu yi bidiyo akan abin da ya shafi AliExpress ne, yanda za ka yi siyo kaya daga AliExpress, yanda za ka yi amfani da verifying customer masu siyar da kaya. So kamar yadda kuke gani, wannan shine AliExpress ɗin. Zan saka a link na shi account na AliExpress ɗin a group, sai zama mutane idan suka danna zai tafi da su inda za su je su yi downloading ɗin shi. So za a danna shi, idan ka danna shi, idan har akwai wani abu da ake yi, so kana danna shi zai fito maka da shi a sama. Ma'ana yanzu kuna ganin ana yin 11 11 kenan. So shi wannan 11 11 ɗin, kun ga a yanda suka rubuta sun ce 90% ne discount ɗin da ake yi a kan shi. Ba lallai ya zama haka ba. Marketing strategies ne, zai iya yiwuwa gaskiya duk ƙarya ne. So amma an kusan gamawa, saura awa 20 a gama shi. Idan kuka duba za ku ga cewa nan suna maganan abu wannan ɗan abin da yake za fitowa yake kaucewa, za ku ga suna sa 90% off. So 90% off suna nufin cewa yanzu za ka iya samun discount na 90%. Gaskiya ba kowane item ba ne, wasu item ne, selected item suke musu wannan abun. So idan kuma ba a komai, so za ka zo ka same shi plain haka. So amma ko ka same shi plain, akwai abubuwan da ake samun discount. Kamar yanzu nan wurin, ku lura da wuraren da zan nuna, za ku ga nan kamar ana sa dollar express da kuma local shipping. So akwai kuma abin da ake ce mashi super deal. So ga super deal kuna gani, and kuma ga free items. Su wannan items ɗin, ga kuma free items. Su wannan free items ɗin da gaske free ne, za a baka su kyauta, kyauta ne. Amma ba kowane ƙasa ne suke ba wa mutane free item ba. So idan ka ci sa'a, kai sa za su baka free item wanda za ka siyo ka gwada. So za ka zo ka duba abubuwan da kake so ka siya, ga su nan barkatai kuna gani. Kamar yanzu shi ba kamar wancan Womata ba ne ba. Akwai abin da ake ce mashi coins, akwai wannan price kamar game ne, ga kuma free item, ga brand da sauran wasu abubuwa. Shi ba kamar Womata ba ne ba, su gaskiya suna da ƙarfi sosai. Mutum zai danna nan account kenan, sorry, bari kuma baya sai nuna muku. Ok, mutum zai danna nan, mutum zai danna kan nan account kenan. So idan ka danna nan, shine zai baka damar ka zo ka yi settings. A setting ɗin zaka zaɓi ƙasanka inda kake, saboda kaya ne zaka siya za a kawo maka shi. Misali, sai a ce ka ɗauki kai daman ɗan Nijeriya ne, wa'annan duka ƙasashen za su iya kai kaya duk inda ka sa, za su tura maka da shi a wancan address ɗin duka. So misali ga Najeriya, duk ƙasar da ba za su kai ba, ba za ku ganta a nan wurin ba. So mun ɗauki Najeriya. Da muka ɗauki Najeriya, abubuwa sun canza. Akwai bundle deals, shi yana da araha sosai, kaya na araha a wurin sosan gaske. And then akwai kuma super deal, akwai bulk saver, akwai kuma wannan hot and trending, abin da ya fi trending kenan. Suna da sauƙi sosai, ba kamar Womata ba. Misali idan ka zo nan za ka duba bundle deals nan wurin. Idan mutum zai sai kayan da ba su wuce 10 pieces ba, yana da buƙatar ya shigo nan wurin ya siya, saboda zai same su da arha sosan gaske, fiye da a ce ba a nan wurin mutum zai siya ba, ba a bundle cikin bundle list zai siya ba. A the same application ne, amma a nan sun fi araha, ba kamar yadda za a ce ka siya ba a nan ba. So yanda za ka yi ka gane kuma Wanda za ka sai kayan shi, store ɗin yana da inganci. So hanyoyin su ma suna nan kala barkatai. Bari mu duba wannan abin da za, ok, bari mu duba wannan. So wannan product ɗin free shipping ne kamar yadda kuke gani. Shi daga cikin bambancin su da Wamata kenan. Shi wannan kun ga free shipping ne. Free shipping, idan ka siya ba za ka biya ko sisi ba. In bayan ka biya wannan 1,000 ɗin nan da 580 ɗin nan, so ba wasu kuɗi da za ka biya har za a zo a kawo maka. So ga kuma mutanen da suka siya kaya a store ɗin, ga su nan. So za a iya dubawa sai a ga preview, ga su nan. So za ka duba ƙasanka, mutum biyar sun siya daga Najeriya. Mutum biyar sun siya daga Najeriya. Saboda haka za ka iya duba preview ɗin duka. Ga wannan yana magana, ya ce yana da kyau. Ya daga wani ƙasa, ga ƙasan shi nan. Wannan ma kuma ya ce abin nan yana da kyau. Wannan ma yana cewa the package was delivering and yana da kyau sosan gaske. So everything arrive well. Ga su nan suna ta wannan. So idan kawai kana son ka duba kuma direct kan 'yan Najeriya ne, zaka zo ka danna kan Najeriya ne. So zai fito maka da wanda suka siya. Gashi nan, wannan ya ce "Product received in good condition." Gashi nan dukansu su ma sun yaba. Wannan ma ya ce "Not 100% but very good." Kun ga wannan ɗan Najeriya abin da ya ce, ya ce "Good product, not 100% but very good." Saboda haka yanzu kai ma sai ka cire tunanin za ka same shi very good in kana son wannan. So za a iya siya a hannun wannan saboda dukkan abubuwan da za ku duba. In kuka duba a store ɗin shi, 4.4 ne. So 4.4 star ɗin shi ya kai a siya kaya daga gare shi. And kuma za mu iya dubawa store ɗin. In za ka duba cikin store ɗin, za ka zo ka danna nan ne. So idan ka danna nan, za ka iya ganin. So ga shi store rating, communication 4.7, positive review 89.0. Adadin wanda aka saida da suke following din shi. Idan aka duba wannan last arrow din, za ku gani ya saida 40,000 a kwana 180. Saboda haka wannan store din lafiya lau ne, mutum zai iya siyan kaya daga cikin shi, ba shi da wani problem. A gane wani abu guda ɗaya shine, in ka shiga cikin store din, kun ga nan ya kai 4.8, 4 ake da buƙata. Communication 4.5, positive 89.0. Wannan arrow da na sa na ƙarshe, in kuka lura za ku ga yana da followers 1,700, ya wuce, ya sai da 40,000 in 180 something days. Abu uku ne yake fitowa. So wannan na daga cikin hanyoyin da za ku yi verifying cewa lalle wannan mai store ɗin ba za ku taɓa siyan kaya a wurin shi ya zama cewa an samu matsala ba. Zai kawo muku kayan ku har gida, kuma kayan is very cheap, is very very cheap. Ga su nan, kowa mutum zai duba abin da yake so ya siya ne kawai. Ni ina yin bidiyo akan kawai abin da ya faɗo min ne. So idan ka gama dubawa nan wurin, abin da ya rage maka shine kawai za ka iya duk wannan magana ne akan product ɗin da yanda yake. Gashi nan ana maganan cewa shi yanda yake caji da kuma time ɗin da yake riƙewa da kuma yanayin yanda yake, duka ana muku bayani akan yanda yake ne. So duk abin da mutum zai duba ya siya, zai siye shi a nan, sai ya duba shi ya preview. In ka danna product ka ga ya zo maka nan wurin, so nan wurin bundle deals ne, kun gan shi nan a sama. Saboda haka a ƙa'idan nan wurin ba za ka siya kaya ɗaya Ya wuce ba, sai ka sai kaya guda uku. Misali, yanzu idan ka danna wannan, ka danna shi, kuɗin shi gashi nan, za su siya maka da shi 9,500. So in ka danna shi, kun ga za ka danna shi add to my cart, wato ba zai yi ka siye shi lokaci ɗaya ba, sai ka sai abu guda uku, sai ka sai abubuwan da suka kai guda uku kafin shine za ka iya siyan shi. Misali, in kai adding, to zai zo nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. So za ka ringa ganin abubuwan da kake so ka siya, sai ka bibiye su, sai ka je ka yi making payment. Misali, idan ka danna, in ka riga ka yi rijista, ka dai ka gama rijista, haka za ka gani, ka yi review da su. Ɗauka yayi daga waya, ba wanda ya siya ba. Amma wanda ka ga haka mutum ya ajiye, ya ɗauki hoto, yes, wannan abu ne mai kyau, shi ne wanda yake nufin ya yi review kenan. To an sannan kuma kaucewa faɗawa hannun 419, ku lura da wannan date ɗin. Wannan date ɗin, kun ga wannan 19 November ne, wannan ma 19 November, amma wannan Canada, wancan kuma Ingila. So sai kuma ya zama 16 November shi ma. Ok, sai kuma 6 November, wannan kuma 10 November, wannan 8 November, wannan ma 8, wannan 6, wannan kuma 7, wannan 17, wannan 18, wannan 18. So wannan makes sense. Ka kaddara an fara siyar da wannan wayan a cikin watan Nuwamba ne. So 1st November ya yi kwana 19 kafin wani ya karɓa, ya yi kwana 6 kafin wani ya karɓa. Wannan kun ga ya yi kama da hankali. Amma ka ga review ɗin nan da ɗan Kanadan nan, da ɗan Ingilan nan, da ɗan wannan ƙasan Faransa ɗin nan, da ɗan wannan ƙasan nan, da ɗan wannan ƙasan, ka gansu a rana ɗaya. Misali, dukkan su ka ga 19, duka ka ga 19, to ka kiyayi wannan store ɗin gaskiya, kar ka siya kaya. In lalle kana son wannan abin ne, to ka je ka neme shi a wani wuri. Zai iya yiwuwa da gaske sun ba da an yi review ne kuma kayan in suka siya saboda suna son su samu ciniki. Amma kai kar ka zama victim, ka kauce wa irin wannan, ka je ka nema a wani store ɗin ka siya, ya fi kwanciyar hankali. So bundle deals, in za ka siya kaya nan ya kamata ka saya. Za ku ji muna ce muku ko da ₦1,000 za ka iya fara siyayya. Yes, of course, a AliExpress ne, ba a wancan Walmart ba. Walmart za ka iya biyan kuɗin shipping, amma nan za ka iya siyan kaya da 1000 naira kuma free shipping ne. Bari mu nemo abin da ya zama 1,000 ko kuma ɗan 1,000 da ɗan wani abu. Bari mu nemo na 1,000, in mun samu sai mu ga menene, sai mu comparing a Najeriya nawa ake sayar da shi. To ba 1,000 dai, sai dai 1,400. Wannan misali, wannan card reader ɗin. So wannan card reader ɗin 1,400 ne, kun ganta. So yanzu idan za mu duba wannan card reader ɗin a Najeriya, bari mu je mu duba ta a Najeriya mu gani nawa ne suke sai da ita a Najeriya. In za ka duba kaya a Najeriya, kana da buƙatar ka yi amfani da wasu applications. Daga ciki za ka iya amfani da Jiji, products ɗin Najeriya ne, sababbi da tsoho ake saidawa. Za kuma ka iya amfani da Jumia. Jumia ma products ɗin Najeriya ne, sababbi ake saidawa fil, su ba ma sa saida tsofaffi gaskiya. Ga Jumia. So bari mu duba wancan card reader da nawa ake saida ita a Jumia. So yanzu mun shigo Jumia kasuwar Najeriya, in za ka duba sai mu ce SD card, ok, card reader, SD card reader. So sai mu danna. Bam! So kun ganta.
Kun ganta? Ita ce wannan. Kawai akwai ɗan wani ɗan bambanci kaɗan. Wannan za ka iya sa ta a iPhone, za ka iya sa ta a kuma Type C. So kun ga kuɗinta ₦12,100 a Najeriya. So fine, bari mu duba ku za mu samu exactly irin namu. In babu exactly irin namu, ok, ga exactly irin namu, kun ganta. So kun ganta a Najeriya yanzu irin namu 12,348 ake sai da ita. So nawa take kuma a China? Ga ta nan exactly a China 1425. Shine muke gaya muku za ku iya fara business ɗin da ₦1,000. Yanzu ka kaddara wannan kawai ka siya. So da ka siya wannan ƙwaya ɗaya 1400, free shipping ne. Kun gani? Kun gani? Free shipping, ko naira 1 ba za ka biya ba. So kuma ga ta nan mutane sun siya. In ka duba a Najeriya mutum, kun gani, a Najeriya mutum 55 suka siye ta. 55. In ka ga an siya large number ma, baka da bukatan ci gaba da wannan review. Kun ga mutanen Najeriya da suka siya 55. Kun gani? Kun ganta? Kun ganta? Ita ce wannan. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? So kun gani, ita ce. Kun ganta? Bari in tabbatar muku da ita ce. Bari in duba muku na Jumia nan. Kun ganta? Exactly ita ce fa. Kar ka tsaya kana yaudaran kanka ka ce wai ai waccan, a'a, ita ce. So a Najeriya ana sai da ita 12,348. Za ka biya shipping a kawo ma ita Najeriya. Ok, akwai shipping. Ga shipping sai an kawo, za ka biya 750 a Najeriya a kawo maka ita inda kake. So a nan kuma za ka siye ta ₦1,425 a kawo ma ita inda kake. In ka haɗa 12,348 ka haɗa da, bari mu buga lissafi, bari mu buga lissafi, 12,348, I think haka yake, haka yake, and 48, yes, plus 750 plus kuɗin kawa 750, kaga abin da zaka siye ta a Najeriya 13,100 naira. So daga China kuma zaka siyo ta 1425. So yanzu mu kaddara ka san yadda zaka siyar da wannan 5000 ko 6000, tunda ko mai sari in dai ba macuci ba ne ya kamata ya siya ta 5000 a hannunka. So idan ka siyo ta 1425, ka siyo ta a 1, bari mu ce ma 15, sai mu ce ok 15, sai ka siyar da ita 6000, ka raba kuɗin Najeriya, 6000 minus 15, kana da riban 4500. So kaga gobe in Allah ya kai mu kana so ka siyo, zaka iya siyo guda huɗu. So shine abin da muke magana. So amma wannan zaka iya siyanta a haka a 1425. So shine muke gaya mutane cewa zaka iya fara business ɗin da 1000 naira. Yanzu mun ba da misali me 1000 naira za ta iya yi, za ta iya siyo kaya, kuma wannan kayan nawa ake siya da su a Najeriya. So mutum zai mai da hankali akan abin da ya gani.